Matasa, ku kuma ku ya kanku ƙiyamar laili. A cikin wahala kuke, ku da iyayenku da danginku, kuna cikin wahala. Su wa'ancan suna can suna wawasoso, suna wata rigima da hikidi na banza da wofi, ku kuma kuna abinda ba ku da umarni. To ga Sayyidina Ali, shekararsa 20 Annabi ya bashi tuta a ranar yaƙin Badar. Kaga matashi ne Ali ibn Abi Talib. Sannan ku kalli Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit an bashi tuta ta Banin Najjar a ranar yaƙin Tabuka, shi ma shekararsa 20. Zai tafi yaƙin Tabuka, zai fita daga Jaziratul Arab, zai tunkari Sham, tafiya mai nisa cikin Sahara. Dan shekara 20 aka bawa tuta dan ɗaukaka kalmar Allah, ya san kansa. Abubakar Siddiq ya aika wa Zaid ibn Thabit ya ce zo. Sanda Allah ya haskaka ƙirjin Abubakar radiyallahu anhu ya tattara Alqur'ani saboda maslaha mai ƙarfi, ya ce wa Zaid ibn Thabit: "Innaka rajulun shabun, kai mutum ne matashi, saurayi, aqilin, mai hankali, la nattahimuka, ba ma tuhumtarka da lalaci, ba ma tuhumtarka da wauta, kana rubuta manzon Allah wahayi. Yanzu ka bibiyi Alqur'ani ka tattara mana shi." Ya aikata kamar yadda aka umarce shi. Duka duka shekararsa gaba ɗaya 22, ɗan shekara 22 shi yayi wannan aikin. To haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shigar da Abdullahi ibn Abbas cikin shurarsa, duk da ƙananan shekarun Abdullahi ibn Abbas. Sanda aka shigar da shi bai fi shekara 15 zuwa 16 ba, ya shiga cikin manyan mutane saboda ya yi karatu, ya yi fiƙihu, ya san tafsirin Alƙur'ani, ya kyautata rayuwarsa. Ya shiga cikin manya-manyan mutane wanda sun je yaƙin Badar, dattijai. Ibnu Shihab Az-Zuhri ya tara matasa nasa, yake ta: "Kar ku riƙa kaskantar da kanku, kar ku riƙa ganin shekarunku ƙanana ne, kuna raina kanku. Umar bin Al-Khattab idan wani al'amari ya zo wanda zai rusa kan al'umma, zai kawo tsoro cikin al'umma, matasa yake kira. Idan ya kira matasa, ya nemi shawararsu, ya dinga ganin kaifin hankalin kowa a cikin matasa. Amma kai sai dai ka ba su kayan maye su yi kisa, kuma a kama su, kuma kai ɗin kuma ka sake su, kuma zaɓarka akai ka ba shi kayan maye ya yi kisa, kuma an kama shi, kuma ku kuke sa hannu a sako su. To kaga wannan baka yadda sahabban manzon Allah suka yi ba, kuma baka ɗauko hanyar gyara ba. To ya bayin Allah, mu sani lallai sai mun farka daga wannan gafalar, sai mun yi koyi da magabata na ƙwarai, mu yi kwaɗayi matasa don mu zamo cikin inuwar Allah ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Ba mu ji faɗin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abi Huraira, sanda Annabi ya ce akwai wasu nau'in mutane guda bakwai Allah zai sanya su a inuwarsa ranar alkiyama, ranar da ba wata inuwa idan ba wannan inuwar ba, ko ina rana ne a ciki. Sai Allah ya ambaci guda bakwan nan: wa shabun, da matashi saurayi, na sha'afi ibadatillah, da ya taso a cikin bin Allah, cikin ibadar Allah, matashin da ya taso a cikin ibadar Allah. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin matasan da Allah ta'ala, yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ta'ala zai sanya a inuwar al'arshi. Ko da ya gama zama kwanukan matashi a haka yayi su kuma ya tsufa a duniya, to wannan dai kwanukan na matashi da ya tafi da su a ibadar Allah, ko tsufa ya cin mai ya shekara 100 da wani abu a nan duniya, wannan kwanukan za su janyo Allah ya sanya shi a inuwar da babu wata inuwa sai ita a ranar.